To jama'a, assalamu alaikum. Kamar kullum da Ilas Dan Buzu, kuma kamar yadda a wancan karan bidiyon mu na ƙarshe muka yi magana akan yadda gwamnati ta yi sakaci har ambaliyar ruwa ta shafi mutanen Maiduguri. To akan wannan za mu gina. So yana da matuƙar muhimmanci ku sani ita annoba, ko kuma in ce shi bala'i irin wannan, kala biyu ne. Akwai wanda yake kai tsaye ɗan adam ne yake haddasa shi, akwai kuma wanda yake ba hannun ɗan adam a haddasuwarsa. Kuma duka biyun akwai matakai da za a bi wajen ko dai a magance su, a hana su faruwa, ko a hana raɗaɗinsu, ko kuma a hana su shafar ɗan adam. Misali, shi kai tsaye wanda ɗan adam ne yake haddasa shi, daman ɗan adam ɗin ne ya haddasa shi. Da ɗan adam ɗin ya so, da bai haddasu ba. Misali, yanzu issue ɗin bala'in ƙwacen waya, issue ɗin bala'in banditry na Fulani da suke wannan ta'asa a Northwest, issue na irin su Boko Haram, issue na IPOB, duk ɗan adam ne ya kawo su kai tsaye. Kuma da gwamnati ta so, kamar yadda mai girma Janar Abacha ya magana a baya cewa duk sanda ka ga insurgency ya wuce awanni 24 ba a kawo ƙarshen shi ba, to akwai sa hannun gwamnati a ciki. So kenan da gwamnatin ba ta da wata riba, ko kuma in ce da wasu mutane da suke a cikin gwamnati ba sa da wata riba akan abin da yake faruwa, da sun magance shi. To kaga kenan za a iya magancewa, aka ƙi a magance saboda wa'yansu suna ribata. Wannan kenan. Sai kuma wanda yake ba ɗan adam ne ya kawo shi kai tsaye ba, ina takaita bidiyon ne. Shi kuma wannan akwai wanda ba za a iya tare shi ba, amma za a iya a kwashe mutane ko a sanar da mutane su matsa, su ɗeba dukiyoyinsu, su matsa da jikinsu da sauransu. Akwai kuma wanda za a iya yin wasu dabaru wanda za a rage kaifin abin da yadda ko ya zo ba zai yi ɓannar da da ba a yi wannan dabarun za a samu wannan ɓannar ba. Akwai kuma wanda kwata-kwata ma za a hana shi ɓannan. Misali, magana ce ta dam ɗin Alau. Capacity dam ɗin nan, ina tunanin ban manta ba, ya kai ya haura miliyan. So ƙaramin dam ne a cikin manyan dam, sannan kuma babban dam ne a cikin ƙananan dam. Kuma dam ɗin ya daɗe, shekaru 30 baya, ina tunanin 1994 ma ya yi ambaliya. To ya za a yi a hana? Akwai shawarwari da masana suka bayar. Na farko, discharge ɗin shi a ƙara mai faɗi. Sannan idan aka ƙara faɗin, aka zo kuma aka hana wasu activities a encouragement ɗin hanyar, akalla ba ƙasar ba za a ke sako shi fiye da yadda ake sako shi, kuma ba zai taru ya kai wannan adadin da zai fi ƙarfin dam ɗin har yake haurowa. So iya wannan ma an yi maslaha ce. To amma an yi. So wannan kenan. Sannan na biyu, su kansu mutane a cikin garuruwa, case ɗin Maiduguri daban, amma kamar cikin garuruwa mun ga yadda ake samun ruwa ya mamaye manyan tituna a iya cikin Kano ma. Shi kuma wannan me ya kawo shi? Shi ma ɗan adam ne. An je an yi gine-gine a hanyoyin ruwa, ko ba a yi su wadatattu ba, ko an basu sun cunkushe. Da a ce za a zo a yashe su ko a yi su a wadace, to da wannan ambaliyar ruwan da ake samu na cikin gari shi ma da ba a same shi ba. So wannan kawai misalai ne daga cikin tarin misalai. So wannan shine dai a taƙaice. Wannan kuma shine mahangar Ɗan Buzu. In kuna da wani ta'aliki, sai ku sa mana a comment section. Wassalamu alaikum.
I don't think so. No, no,